Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku zazzafan raddi tare da martani na ilimi zuwa ga Dr. Abdallah Gadon Ƙaya a game da maganganun da ya faɗa, kausasan maganganun da ya faɗa game da maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da masu yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda Dr. Abdallah Gadon Ƙaya ya nuna cewa shi wannan maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da al'umma suke yi bid'a ne, kada bid'a ne in sun yi shirk, kuma kamar dai abu yana nuna cewa abin da suke yi shirme ne, wanda yake nuna cewa ana kashe maƙudan kuɗaɗe a maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda kuma kuɗaɗen da ake kashewa ana kashe su ne a banza ba lada, da dai wasu maganganu makamancin haka da Dr. Abdullah Gadon Ƙaya ya faɗa. Insha Allah a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku ɗaya daga cikin haziƙan masana matasan malaman ɗariƙa, wato Sheikh Ahmad Imam, aji yacca ya ba shi amsa da kuma raddi na ilimi, wanda an yi wannan program ɗin tare da mai girma Sayyidi Sarki Zaki, wanda Sayyidi Sarki Zaki shine host na wannan program ɗin. A yi sauraro da kallo lafiya.
Allah wa barakatuhu. Sarki Zaki, sannu iwar haka, kuma ina maimaita sallama ga dukkan waɗanda muke tare da su a daidai wannan lokaci. Alhamdulillahi, gaskiyar magana a dangane da abun da ya shafi wannan mas'ala da shi Malam Abdallah Gadon Ƙaya ya tattauna ta akan abun da ya shafi maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mas'ala ce da kusan bai tantance ba, ya fito ya faɗi abun da yake so a kai. Kuma yana da kyau dukkan masu sauraronmu a daidai wannan lokaci daga kowane ɓangare suke, su yi ƙoƙari su kamanta adalci akan abun da ya shafi wannan mas'ala ɗin. Abun da ya sa na faɗi haka saboda akwai waɗanda galibi suna kallon cewa a'a, wai me yasa ma ake taraddin nan, saboda akwai masu faɗan waɗannan zantuka. To da farko waɗannan mutane ina so in haska musu, idan ka ji an yi raddi, wani abu ne ya faru kafin aka yi raddi. In an fahimci magana da nake faɗa, watakila idan da za ka koma ka yi adalci, ya kamata ka fara sauraron wanda aka masa raddin, ya kai a masa raddi ko bai kai a masa raddi ba.
Na'am.
Sannan shi ya jawo aka yi raddin, ko kuma a wanda ya yi raddin ne ya jawo raddin da kansa. So yana da kyau mutane da Allah su dinga adalci, kar ya zama kowane ɓangare misali kawai kana duba ɓangaren ka ba tare da ka yi adalci wa wani ɓangare ba. To saboda haka ga waɗanda suke faɗan irin waɗannan zantuka, da Allah ina musu gyara, su yi ƙoƙari su binciki. Idan ka je an ce ana raddi wa malaminka, je ka saurari mai malamin naka ya faɗa tukuna, sannan abun da ya faɗan ya kai a masa raddi ko bai kai a masa raddi ba. To wannan ita ce zai saka ɗan kamanta adalci akan al'amura. Wannan ita ce tsokacin da nake so in fara yi. Sannan abun da yake na gaba, lallai yana da kyau dukkan wata matsala da za ka tattauna a kanta wanda kake da saɓanin fahimta da ita, to ka yi ƙoƙari ka faɗi abun a yadda yake in ma kana so ka yi magana. Idan kuma ba haka ba, to lallai ka sani cewa fa ana sauraron ka. Kuma daga cikin ɓangaren waɗanda suke maulidin nan, su suka fi cancanta a tambaye su a dangane da abun da ya shafi maulidi, domin su suka damu da maulidi, don haka su suke da hujjojin yin maulidinsu. Ya kamata a dinga adalci, ko kai da baka maulidi, in dai kana so ka yi wa maulidi adalci ko masu maulidi adalci, to ka dinga tambayan masu maulidin, don su ne suka shagalta da maulidi, don haka su suka shagalta da kuma hujjoji akan maulidin. Ba zai yiwu a ce wanda bai damu da maulidin ka samu cikakkun bayani akan maulidi a wajensa ba. Ko da kuwa za ka samu, to lallai za ka iya samun abubuwa da yawa kuma wanda bai san su akan abun da ya shafi maulidin ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. To saboda haka Sarki Zaki, kar mu ɓata lokaci. Kai tsaye a yanzu za mu tafi zuwa ga zancen da ya faɗa, kuma hikimar da ya sa muke saka zancen, saboda akwai waɗanda suna ganin cewa an faɗa ko ba a faɗa ba. A lokacin da aka zo aka saka, to kaga ka ji da kanka an faɗan, sannan kuma sai ka tabbatar da wannan raddin da muke gabatar da shi ga ma dalilin da ya sa aka yi raddin kai tsaye. So waɗannan su ne maslaha na a saka a jiɗin, wato abubuwa guda biyu. Na farko dai, a kuɓutar, a barrantar da kai daga cewa an yi wa wane sharri ko kuma wane an faɗi abun da bai faɗa ba, shine hikimar da yasa kawai ake sakawa. Sannan abu na biyu kuma, Lalle mutane za su san dalilin yi ɗin, wato dalilin raddin za su iya sani. Wannan ita ce. Saboda haka kai tsaye abin da zan faɗa, Sarki Zaki, ka fara samun clips na farko abin da ya faɗa, duniya ta saurara da kanta ta ji.
Yanzu ko maulidin nan da ake ta ana ta kashe miliyoyin kuɗi, ana tara mutane, ana haɗa jahilai daga ƙauyuka, ana zuwa ana yi. Tambaya, wani ya yi tambaya Annabi ya ce, ya Rasulullahi, na ga kana azumi Litinin da Alhamis kullum, me yasa kake yi? Annabi ya ce ranar Alhamis ita ce ranar da Allah yake haɗe takardun bayi. A ranar Alhamis ne ake karɓan takardun bayi a miƙa sama duk satin duniya.
Weekly report kenan.
Weekly report da mala'iku suke kai wa Allah akan kowane bawa. Ya ce ina so a ɗebi takarduna, mala'iku su ce mun baro shi ma yana azumi.
Sallallahu.
Wannan shine hikimar yin azumi ranar Alhamis na taɗawuyi. Ya ce Litinin fa, ya ce ranar aka haife ni.
Ƙarshen maulidi kenan.
Kaga ƙarshen maulidi kenan. Da haka maulidi na sunna, maulidi mai rijista, ka yi azumi ran Litinin don yi wa Allah godiya a rana aka haifi Annabi. Wannan shine ya zo a cikin Buhari, ya zo a cikin Muslim, ya zo a cikin littattafai fa.
Kuma a shekara sau ɗaya, kuma duk sati za ka yi.
Yanzu su fa nasu maulidin fa a
To alhamdulillah, na san duniya waɗanda muke tare da su a daidai wannan lokaci sun saurari abin da Malam Gadon Ƙaya ya faɗa a game da abin da ya shafi batun maulidi. Da farko dai, a yadda ya bijirar da maganan cewa yayi duk maulidin nan da ake ta yi, ana ta kashe miliyoyin kuɗi, ana tara mutane, ana haɗa jahilai daga ƙauyuka, ana zuwa ana yi. Wato in an fahimta, yana gwada cewa wannan fa maulidi da ake ana tara jahilai daga ƙauyuka ne ake yi, kuma ana kashe miliyoyin kuɗi. To anan yana suka akan tara miliyoyin kuɗi. Sannan yana sukan maulidin da cewa ma ai jahilai ne suke zuwa su saurari wannan maulidin. To da farko dai abinda nake so in faɗa akan wannan. Da farko, haɗa kuɗi akan addinin musulunci wannan ba matsala ba ce. Kashe kuɗi wa addinin musulunci daidai ne, ya samu asali domin mu maulidi mun ɗauke shi a matsayin addini. Ko da ku a wurinku kuna ganin maulidi ba addini ba ne, mu a wajenmu muna ganin shi a matsayin addini, saboda ba zai yi mu taru mu kawo tarihin manzon Allah, mu kawo abun da zai ƙara wa mutane girmama annabi, abun da zai sa wa mutane son manzon Allah, kuma ka ce ba mu ɗauke shi a matsayin addini ba. Ai abubuwa da yawa waɗanda maulidin ya ƙunsa abubuwa ne ma wanda suke wajibi, saboda girmama annabi dole ne, son manzon Allah dole ne. Saboda haka ba zai yi mu taru mu yi waɗannan abubuwa kuma sannan mu kuma mu ce ba mu ɗauke shi a matsayin addini ba. So saboda haka kashe kuɗi akan addinin musulunci wannan sanannen abu ne, kuma ya faru tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma Allah da kansa ma yayi umurni da haka. Saboda ai dama kamar yadda Allah ya faɗa akan dukkan wani tara mutane da zaka yi, in an samu ciyarwa a cikinsa, wannan abu ne mai kyau wanda shari'a yake nema. Kamar yadda Allah yake cewa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Sannan kuma game da ciyar wannan, mun ga inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya umarni da sadaka, inda Sayyidina Abubakar ya tattaro duk abin da ya mallaka ya kawo, inda Sayyidina Umar ya tattaro rabin abin da ya mallaka ya kawo, duka kuma saboda me? Saboda addinin musulunci. So sannan wannan a taƙaice kenan. Sannan sai kuma tambayar da nake so in jefa maka, Gadon Kaya, da duk waɗanda suke kin maulidi da waɗanda ba sa goyon bayan maulidi. Dukiyar da ake kashewa wajen gasan karatun Alkur'ani, me yasa bata ɗaga maka hankali ba? A gasan karatun Alkur'ani ana kashe dukiya mai ɗimbin yawa. Ana gayyatan shugaban ƙasa, a gayyaci gwamnoni, a gayyaci 'yan majalisu, a gayyaci sanatoci, a gayyaci dukkan wayansu masu kuɗi a wannan wajen su zo. Da Allah, zuwan da suke wajen gasan karatun Alkur'ani nan me suke yi? Ba kashe kuɗi suke yi ba? To kashe kuɗin su zai zama matsala tun da annabi bai yi gasan karatun Alkur'ani, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'ut tabi'ina ba su yi ba, kuma aiki ne na bidi'a. Tunda ya tabbata cewa gasan karatun Alkur'ani bidi'a ne, don haka dukiyan da aka kashe a wajen gasan karatun Alkur'ani kenan an yi aikin banza. Wannan ita ce abun tambaya, kuma kowa ya sani in dai shaida zai bayar, to zai ba da shaida lalle a wajen gasan karatun Alkur'ani ana raba motoci a wajen, ana raba kuɗaɗe a wajen.
Hasali kuma waɗannan kuɗaɗen da motocin da ake sayan galibi ma roƙonsu ake daga gwamnoni, sanatoci, 'yan majalisu da dukkan waɗannan ɓangarori. Me yasa wannan kashe dukiyar bata dame ka ba, tun da wannan gasan karatun Alkur'anin Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'ut tabi'ina ba su yi ba? Yanzu abin da tambayar a nan ita ce, ko kuma zai iya zamowa kashe dukiya akan gasan karatun Alkur'ani zai zama babu matsala. To ta ina ne kuma ba zai zama matsala ba, tunda musamman ma ba ku ɗauke shi a matsayin addini ba? Ai cewa kuke gasan karatun Alkur'ani ku ba ku ɗauke shi a matsayin addini ba. To me yasa duk abin da ba ku ɗauke shi a matsayin addini ba kuma kuke barin mutane suke kashewa abun dukiya? Ku gayyaci gwamna ya kashe dukiyarsa, ku gayyaci ɗan majalisa, sanata, dukkan ɓangaren mutane waɗanda ma'abota gwamnati ne kuke gayyatan su suke kashe dukiyansu masu yawa, miliyoyi masu yawa akan gasan karatun Alkur'ani, kuma duka akan abun da ba addini ba. Domin cewa kuke gasan karatun Alkur'ani ba ku ɗauke shi a matsayin addini ba. Don haka gurbin kashe wannan dukiya fa za a wayi gari tamkar ana aikin banza ne, tunda ba akan addini ake kashe dukiyan ba. Wato an fahimci magana na?
Na'am.
Tun da gasan karatun Alkur'ani kun ce ba ku ɗauke shi a matsayin addini ba. To ya aka yi kuka bari ake kashe dukiya a kai? Ya kamata ku fahimtar da gwamna da ɗan majalisa da sanata, ku nuna musu fa wannan fa ba abun addini ba ne. Su sani cewa idan sun kashe dukiyansu ma akan aikin banza suka kashe dukiyansu misali. Ya kamata mutane su fahimci wannan. To ai kaga gwanda mu da muka ɗauki maulidin Annabi a matsayin addini, in ka kashe dukiyanka ma ka kashe dukiyanka akan addininka. Kuma kamar yadda aka sani, ba bakon abu ba ne ka kashe dukiya akan addini. Wannan ita ce amsar da nake so in bashi a taƙaice akan wannan magana da ya faɗa. Sai batun maganar ana tara jahilai ko ana haɗa jahilai daga ƙauye. To in na fahimta, yana nufin dukkan waɗanda ake haɗawa a wajen maulidin jahilai ne, ko kuma me yake nufi? Ko kuma yana nufin a'a, zallan waɗanda suke zuwa daga ƙauyukan nan jahilai ne? Ina da yaƙini akwai waɗanda suna zuwa daga ƙauyen da yake ganin, amma kuma sun ma fi shi hala karatu ko ilimi ko kuma sanin ma abun da yake na rayuwa ɗin. Saboda haka abun da nake so ya fahimta a nan, ka kaddara cewa akwai wanda za su iya zuwa daga ƙauye, kana rena wa ɗan ƙauye, wataƙila kai hala baka da ƙauye yasa kake rena wa wanda yake ƙauye. Ina gani haka. To abun tambayar a nan ita ce, wa ya gaya maka ɗan ƙauye duka ya zama jahili? Wannan ita ce tambayar. Sannan kuma wa ya gaya maka a cikin gari ba a samun jahili? A kowane ɓangare ana samun mai ilimi, ana samun kuma jahili. Daga ƙauye ana samun malamai, daga ƙauye ana samun jahilai, daga gari ana samun jahilai, daga gari kuma ana samun masu ilimi. Saboda haka wannan duka ba hujja ba ne. Kawai abun da zaka takaita da shi ka nuna cewa a'a, masu maulidin nan ma ku fito kawai ku faɗi dalilanku. Saboda haka zan ƙara bayani a gaba. Lokacin da ya gama waɗannan zantuka sai ya kawo wannan hadisi. Wannan ita ce gaba ta uku. Ya kawo wannan hadisi da yake magana akan cewa wani ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, me yasa kake azumi ranar Litinin? Annabi ya ce masa saboda ranar ne aka haife ni. Muhallu shahid din kawai zan ɗauka, na bar maganar Alhamis din saboda Alhamis din ba shine muhallu shahid din da nake magana akai ba. To saboda haka cewa saboda ranar ne aka haife shi, sai ya ƙare wannan hadisin, yana gamawa sai ya ce to kaga ƙarshen maulidi kenan. Wallahi wannan magana ta ban mamaki ƙwarai da gaske. Mun daɗe muna kafa hujja da wannan hadisi akan Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ana nuna mana ai wannan hadisin bai ce maulidi ba, ma'ana azumi. Da muka zo muka matsa muna cewa to azumin an yi saboda me? Dole a dawo a ce saboda haihuwa. In ka tambayi mutum ka ce masa menene haihuwar, dole ya ce maka maulidi, domin ba yadda za a iya kuskure wannan. Saboda haka da abun ya kai tura, ya kai bango, ya kai tura, sai ya zamana an wayi gari a yanzu ana so a gyara abun a hankali da wayo-wayo. So kuma muna so mutanen nan mu haska musu tuntuni fa mun wuce wannan wajen. Ai tuntuni da muka kunna muku, muka haska muku, muka ce muku wannan hadisin dalili ne akan maulidi, kuka yi ta bijirewa abun. So amma yanzu kuma gashi da kanku kuna tabbatar da hadisin ai na maulidi ne. Alhamdulillah, wannan kaga ai an samu karuwa ko a yanzu. Ko a yanzu alhamdulillah an fara samun karuwa, an ƙara samun ci gaba akan abin da ya shafi mas'ala na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Saboda haka maganar ka da cewa kaga ƙarshen maulidi kenan, ma'ana wannan hadisi da ka jawo kake tabbatar da wani ya tambayi Annabi me yasa yake azumi ranar Litinin, ya ce saboda ranar ne aka haife shi.
Dama shine hadisin da muke kawo muku mu ce muku shine asalin maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A yayin da da kuna turewa kuna nuna cewa to ai wannan azumi ne, ai bai ce maulidi ba. To da muka matsa muku da cewa to azumin don me Annabi yayi, dole amsar ku ya zama zalika yawmun wulidtu fihi, saboda ranan ne aka haife ni. Muna komawa muka ce muku menene haihuwa, dole ku faɗa haihuwan nan ita ce maulidi, al-maulid. Saboda haka kaga shikenan, ashe to dama Annabi yayi maulidi tun tuni, kun san da haka, kuma kuke ce maulidi bid'a ne. Ya kamata da Allah mutane su dubi wannan mas'ala su dinga adalci. Da lokacin da mu kanmu muke kafa hujja da wannan hadisin a matsayin dalilin maulidi, kuna kore hadisin a matsayin bai zama hujja na maulidi ba. Amma a yanzu kuma kun dawo kun tabbatar da cewa hadisin hujja ne na maulidi. Yanzu inda ake sabawa da ku sai dai fa maulidin ta fiskar azumi. Kenan ka yadda idan mutum ya yi azumi ya yi maulidi. To alhamdulillah, a daina cewa maulidi bidi'a ne. A daina cewa maulidi bidi'a ne, domin ya tabbata maulidi ashe manzon Allah ya yi. To maganar ina kuma maganganun ku na cewa Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, alqurunul mufaddala at-talata ba su yi ba, duka fa an rushe waɗannan maganganun a yau. Shi yasa dama mun daɗe muna nuna muku ku fahimci cewa maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tuni dama a cikin waɗannan hadisan muke kwatin. To yanzu bambancin mu da ku, a'a a yi azumi, amma yanzu kun yadda lalle Annabi yayi maulidi kenan. Alhamdulillah, yanzu Annabi yayi maulidi amma ta fiskar azumi ko? To amma to a daina cewa Annabi bai yi maulidi ba. Wannan ita ce maganar da nake so duniya ta fahimta, kuma wannan daga bakin ku, kai da kanka ka faɗa, kowa ya ji. Duk wanda ya saurari wannan, inda labari na zo nake bayarwa, watakila wani zai ce a ba haka bane. To gashi daga bakin ka ka faɗa, sai ka ce don haka sai kake cewa ka ga ƙarshen maulidi kenan. Wannan ita ce mataki na farko. Sannan na biyu sai kake cewa don haka maulidi na sunna, ka lura da kyau, sai ya ƙara da cewa don haka maulidi na sunna maulidi mai rijista. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yanzu dai wallahi ba wai wani abu ba, mu muna jin daɗin haka. Dama ai muna so duka al'umman musulmi su fahimta. Dama muna so al'umman musulmi su fahimta, kuma wannan Allah ya sani ba muna goranta musu bane. A'a, ba gorantawa bane. Muna jin daɗi saboda dama in ka fahimci alkhairi sai waninka ya zo ya fahimci wannan alkhairin, ai kai ma daɗi zaka ji. Saboda haka alhamdulillah, yau gashi nan irin su Abdallah Gadon Kaya suna tabbatar da azumin da ake ranar Litinin fa maulidi ne. Saboda haka yanzu kowane ɓangare kake, ka sani kana maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Daga yau a daina maganar maulidi bid'a ne, a daina wannan maganar, ta wuce yanzu, an wuce wannan lokaci. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ƙara fahimtar da al'umma. Wallahi muna taya ka murna, muna taya irin ku murna, muna taya ku murna ƙwarai da gaske. Saboda haka sai ya ce maulidi na sunna maulidi mai rijista. Alhamdulillah. Sai ya ce maulidi na sunna maulidi mai rijista, sai ya ce ka yi azumi ranar Litinin. Alhamdulillah, azumi ranar Litinin albishirinku, azumi ranar Litinin maulidi ne. Azumi ranar Litinin maulidi ne. Saboda haka kuna maulidi. Alhamdulillah. To me yasa za ku ce maulidi bid'a ne? Me yasa kuke neman hujjar maulidi kuma? So saboda haka alhamdulillah, na ji daɗin yadda ka sake waɗannan maganganu. Sai kake cewa wai don yi wa wato a yi azumi ranar Litinin don yin godiya wa Allah akan haka ɗin. To alhamdulillah, kun fahimci cewa wannan wato ana gode wa Allah akan wannan ni'ima kenan ko? To alhamdulillah. Wannan sai abun da nake so in ƙara maka da shi ana. Kai wannan hadisi shine abun da ka gano cewa zaka kafa hujja da shi akan wannan maulidi, cewa mutum yayi azumi shine ma'anar maulidi. To alhamdulillah, da farko dai na gode. Ina dai ka yadda yanzu azumin da ake ranar Litinin maulidin Annabi ne. Masu sauraro na, ya kamata daga kowane ɓangare kake, kana kin maulidi ko ka yadda da maulidi, da a bakin Malam Abdallah Gadon Kaya ya tabbatar da cewa lallai azumi ranar Litinin maulidi ne. To alhamdulillah, Malam Sarki Zaki da waɗanda muke tare da ku a daidai wannan lokaci, ku shaida ne.
Na'am.
Kun ji ya faɗi waɗannan maganganun da bakinsa, ba fa matse shi aka yi ba, shi da kansa ya faɗa. To alhamdulillah, to mun ji daɗi wannan, kaga mun samu karuwa, muna kuma maraba da shigowa. Allah ya saka da alkhairi, abun da muke buƙata kenan. To sai abun da yake gaba, wannan hadisi Yana daga cikin hadisai da muke kawo dalilai na maulidi, alhamdulillah. To amma ba wannan fa hadisin kadai ma muke kawowa ba. Amma kaga yanzu an fara ɗauko hadisi guda ɗaya. To alhamdulillah, to bari mu kawo wasu daga ciki. Wannan ya ce yana nan a cikin Sahihu Muslim ko yana cikin Sahihul Bukhari. To abin da nake so in gaya maka, ga wani hadisi kuma wanda shi ma yana cikin Sahihul Bukhari kuma Sahihu Muslim, wanda kuma malaman hadisi suka kafa hujjar maulidi da wannan hadisin.
Na'am.
Kamar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya kawo wannan hadisi, ya ce asalin maulidi daga cikin wannan hadisin shine: قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة ووجد اليهود يصومون يوم عاشوراء فسألهم فقالوا يوم أغرق الله فيه فرعون ونجى موسى ونحن نصومه شكرا لله تعالى على ما من به في يوم معين. Ibn Hajar yake cewa wannan hadisi abunda zamu fa'idanta da shi, ana iya ware rana na musamman a gode wa Allah akan ni'imominsa. Sai ya ce wa ayyu ni'matin azamu minan ni'ima, wace ni'ima ce tafi wannan girman ni'ima, bi buruzi hadha nabiyyi nabiyyur rahama, wajen bayyanan wannan annabi annabin rahama. To na ƙara maka, shi ma wannan hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, yana kuma cikin Sahihul Muslim, kuma ba ma wannan hadisin yayi batun azumi bane, kuma hadisin an kafa hujja da shi akan Maulidin Manzon Allah. Wa kuma ya kafa hujja da shi akan Maulidin Manzon Allah?
Sallallahu.
Babban malamin hadisi da duniyar musulunci ta yadda cewa malamin hadisi ne.
Na'am.
Bangaren ku kun yadda malami ne da ya kai malami akan ilimin hadisi, kuma duniyar musulunci ta sallama masa. Haka mu ma mun yadda malami ne wanda duniyar musulunci ta sallama wa ilimin hadisinsa. Kuma har a yanzu a sharha da aka yi wa Sahihul Bukhari babu sharhan da ta karbu irin sharhan da wannan malami Ibn Hajar yayi, babu wanda sharhan da ta karbu a duniya irinta. So saboda haka kaga shi da kansa yace wannan hadisin asalin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To na ƙara maka, wannan shine hadisi na biyu, shi ma ka ƙara da shi, shi ma yana cikin Sahihul Bukhari kuma yana cikin Sahihul Muslim. Sannan hadisi na uku shi ma yana cikin Sahihul Bukhari akan abin da ya shafi mas'alar Abu Lahab. Ran da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, Abu Lahab ‘yanta Suwaibatul Aslamiyya yayi. Bai fasan Annabi aka haifa ba, amma hakan kuma ya masa amfani. Duk ranar Litinin sai an sassauta masa azaba. To abin da nake so Malam Abdallah Gadon Kaya da ire-irenka, yana da kyau ku fahimci maganan da zan faɗa sosai a nan. Shi wannan ‘yantawa ne ba azumi ba. A lura da maganar, ‘yantawa ne ba azumi ba.
Eh.
Don haka to kaga ashe kenan sai gaba, ko da yanzu baka karɓa ba, in Allah yadda gaba kuma zaka sake kafa hujja da wannan hadisin ba akan Maulidin Manzon Allah.
Na'am.
Ma'ana dai ina so duniya su fahimta, idan ma ka taƙaita da nam, idan ka taƙaita da
Sallallahu. Gaskiya ko yantawa wannan yayi, shi ba azumi yayi ba.
eh, ƙwarai da gaske, shi ba azumi ba, yawa ‘yantawa ne.
Na'am.
Kuma kaga duk ranar Litinin sai an sassauta masa azaba.
Eh.
Shi ma hadisin yana cikin Sahihul Bukhari. Kamar yadda kace wannan yana cikin Sahihul Muslim, wancan na Ibnu Hajar yana cikin Sahihul Bukhari kuma yana cikin Sahihul Muslim. Kamar yadda wannan din still shi ma yana cikin Sahihul Bukhari din. To saboda haka shi ma ka ƙara da shi, sai ka ce ‘yantawa, sai mu daina jin kuma kana faɗan azumi kaɗai. Kaga sai mu ƙara gane cewa to ka ɗan ci gaba har yanzu. Ai da azumin ma a yadda da cewa shi ma maulidin da ƙi ake. Kaga yanzu an dawo an gane lalle wannan azumin da ake Litinin fa maulidin ne. To alhamdulillah, kaga gaba kuma insha Allah za su dawo su kafa hujja da wannan hadisin har yau su ce to ayi a ‘yantan mana. Ka gani, kaga an ƙara samu.
Haka.
To saboda haka to alhamdulillah, wannan maganar da nake faɗa, wannan hadisin yana nan a cikin Sahihul Bukhari. Kuma shi yasa ma Sheikh Nasiruddin Dimashqi da Aljazari su suka ce wannan hadisin dalili ne na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Su ma malaman hadisi ne da duniyar musulunci ta sallama wa ilimin hadisin su. Saboda haka Aljazari da Sheikh Nasiruddin Dimashqi da wannan suka kafa hujjar maulidi. Shi yasa ma har ma Sheikh Nasiruddin Dimashqi yake cewa idza kana hadha kafiran ja'a dhammuhu wa tabbar yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi yawm al-ithnain da'iman yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada wa madhannu bil abdi alladhi tala umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahhida. Kaga yana kawo cewa idan har an ce Abu Lahab shi zai samu irin wannan sassauci saboda wannan ‘yantawa da yayi, to ina ga musulmi wanda yake la ilaha illallah da shekarunsa suka daɗe yana cikin hidimta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sai ce shi ya fi cancanta da wannan. Kuma ko kai kanka ya kamata ka faɗi haka, in dai har wanda ba musulmi ba, Abu Lahab da Allah zai ce tabbat yada Abi Lahabin, amma duk ranar Litinin ya samu sassaucin azaba saboda in taswai batul aslamiyya da yayi, to ashe kenan Musulmi shi ya fi cancanta da wannan. To da wannan hadisin su suka ce dalilin maulidi ne. Saboda haka na ƙara maka wannan hadisi, kaga na ƙaro maka guda biyu yanzu akan guda ɗaya da ka sani. Sannan ga ƙarin bayani har yau, ga wani hadisi wanda Alhafizu Suyudi shi kuma ya ce ya samu asalin maulidi a cikinsa, shi kuma wanda al-Imam al-Baihaqi ya rawaita hadisin Anas dan Malik, cewa min anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam aqqa an nafsihi ba'da ma bu'isa nabiyya. Annabi ya sake yanka wa kansa bayan an aiko shi a matsayin annabin Allah. Muhallu shahid a nan yanka aka ce, yanka ba azumi ba. Kaga a can dan uwa mun samu azumi, mun samu ‘yantawa, sannan nan kuma mun samu yanka. Kaga batun azumi da ake ta faɗan nan, ina so duniya ta fahimta fa ba azumi kaɗai aka yi saboda haka ba. Shi yasa Alhafizu Suyudi yake cewa wannan hadisi abin da ke nunawa annabi ya sake yanka wa kansa don ya gode wa Allah da ya samar da shi a matsayin rahmatan lil alamin. Da wannan hadisin Alhafizu Suyudi ya ce maulidi yana da asali. Saboda haka kaga kenan mun ƙara maka wani hadisin har yau. Sannan abun da yake gaba sai mu koma irin su Abduhu Yaman mai allimu auladakum mahabbata Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, lokacin da ya zo istinbadin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai ya kawo wannan hadisi da annabi yake cewa addibu auladakum ala thalathi khisalin hubbi nabiyikum wa hubbi ali baiti wa qira'atil qur'an. Ku ladabtar da ƴaƴanku akan ɗabi'u uku, son annabinku da son iyalan gidansa da karatun alqur'ani. So saboda haka kaga ɗan uwa duka idan ka koma zaka ga waɗannan fa su ne dalilai da ake takwatin. Na ajiye maka ma ayoyi waɗanda su kuma ake istinbadin maulidin da su, kuma waɗanda suka yi istinbadin nan malamai ne da duniyar musulunci ta sallama wa ilimin su, wanda in sun yi kwatin ɗin aya suka kafa hujja da aya za a saurare su, in sun yi kwatin ɗin hadisi suka kafa hujja da hadisi za a saurare su. So saboda haka lalle abin da nake so a Abdallah Gadon Kaya ya fahimta, wato ba wai wannan hadisin ne kaɗai ba, ai wannan ɗin ma sadda muka dage muna ba ku hujja da wannan hadisin har kuka zo daga baya alhamdulillah Allah ya azurta ku kuka karɓa. To alhamdulillah mun ji daɗi, ba wai gori muke yi ba. To amma waɗannan ɗin ma insha Allah za a zo kansu insha Allah. Kuma abin da nake so mutane su ɗan ƙara fahimta akan wannan matsala, cewa zan ɗan koma baya kaɗan wajen tuhumar waɗannan miliyoyi da ake ta kashewa a wajen maulidin annabi sallallahu alaihi wa sallama. Galibi fa masu maulidin nan su suke kashe kuɗinsu, su suka kashe kuɗinsu. Ɗaiɗaikun maulidai ne da zaka iya samun wai wani ne yake ɗaukan nauyin maulidan, ba haka ba ne. A'a, waɗanda suke maulidin galibi su suke kashe kuɗinsu. Amma a tarukan da kake tafiya kamar gasan karatun Alkur'ani, a kowa ya sani gayyata ake a wajen, akan gayyaci gwamnoni, 'yan majalisu, sanatoci, ga sunan da yawa, kuma a nemi kuɗin ma ta hannunsu, kowa ya san haka. Haka idan aka zo ɓangaren yaye ɗalibai, akan ma gayyaci gwamnoni da 'yan majalisu da sanatoci duka da sunan lancin. Kukan zo ku yi lancin a wajen a tara dukiya mai yawa. So don me yasa aka yi waɗannan abubuwa? Ina idan kuka koma kukan cewa waɗannan gwamnonin aikin addinin Allah ne, ba haka kuke gaya musu ba? Mu kuma idan kuka koma talakawa da waɗanda suke bibiyan ku, ku ce musu a ai ba ku ɗauke shi a matsayin addini ba, bayan kun gwada wa gwamnoni addini ne. Inda ba ku gwada wa waɗannan gwamnonin addini ba ne, wallahi ba za su kashe wannan dukiyan ba. Kuna gwada musu addini ne, shi yasa suke kashe wannan kuɗin. To saboda haka yanzu ya kamata ku riƙa nuna musu fa wannan abubuwan da kuke kashe kuɗin su a kansa, kamar gasan karatun Alkur'ani, mu ba mu ɗauke shi a matsayin addini ba. Tunda ba mu ɗauke shi a matsayin addini ba, ba ma buƙatan ku kashe dukiyanku a kai. In kuka kashe dukiyanku a kai, ku sani ba akan addini kuka kashe dukiyanku ba. To alhamdulillah mu kuma maulidi mun ɗauke shi a matsayin addini. Shi yasa ma idan kuka kashe kuɗin ku, kun kashe akan addinin Allah insha Allah. To saboda haka yana da kyau mutane su fahimci wannan matsalar. Sannan a baicin waɗannan abubuwa duka sai mu koma sai mu ji a maganarsa ta biyu, wanda insha Allah ita ma zan yi sharha a kanta, sarki zaki.
Na'am. To.
Duk sati za ka yi.
Yanzu su fa nasu maulidin fa a shekara sau ɗaya suke yi. Ahlus sunna kuma duk satin duniya sai yayi. Yanzu duba bambanci malam. Kai yanzu kana son annabin sai a shekara ɗaya za ka yi mai taro kace kana mai maulidi. Ba sa so a yi maganar maulidin nan, ba sa so. Ku daina yi, bid'a ne wallahi. Ko nawa aka kashe, duk mai son gaskiya ga hadisi nan da kansa annabi ya ce a ranar aka haife ni, yana yin azumi, duk musulmi kuma suna yi.
To amma wallahi malamin bid'a malam bai zai zo ya ta wa'azi ya ce ku ringa azumi ran Litinin, ku ringa azumi ran Litinin da Alhamis, ku a'a, sai a shekara in za a haɗa kuɗin maulidi nan kan za a ta bayanin kuɗin maulidi. Kuna gane tsakanin bambancin sunna da bid'a ko?
Malam, wannan akwai uniformity.
Na'am?
Yace akwai uniformity.
To, alhamdulillah duniya ta saurara kuma duniya ta ji abin da wannan bawan Allah ya sake sakewa. To da farko dai an ji waɗannan lafuza da ya amfani da su inda yake cewa yanzu su fa nasu maulidin fa a shekara sau ɗaya suke yi. Wato abin da yake faɗa cewa wai mu namu maulidin a shekara sau ɗaya muke yi, mu namu maulidin. Daga nan kai ɗan uwa mai sauraro na sai kasancewa su ma suna da nasu maulidin kenan. To me dalilin da yasa suke kore maulidi? Ai wajen faɗin cewa nasu maulidin kenan su kuma nasu maulidin fa alhamdulillah. To wannan ma ya isa mai shaida ya shaida maganar maulidi su ma suna yi kenan, a daina cewa maulidi ba kyau. Sannan sai ke cewa a shekara sau ɗaya suke yi. Sai ce ahlus sunna kuma duk satin duniya sai yayi, a nan ya tsaya. Abin da ya faɗa ya ce shi kuma ahlus sunna duk satin duniya sai yayi. To sai yayi me?
Oh, sai ya maulidi kenan. Okay.
Ko ai wurin to kaga sarki alhamdulillah. To kaga wannan ai kowa ya sani abin da yake so ya faɗa kenan. To amma hala abun kuma sai ya sake masa nauyi, yana so ya ce sai yayi maulidin sai kuma ya ƙi ya ƙarasa. To amma ai duka ka ba da amsa da sunan maulidin a baya, alhamdulillah, wannan ma kawai ya wadatar duk duniya su fahimci me kake so ka faɗa. To saboda haka kana so ka ce su kuma ahlus sunna duk satin duniya sai sun yi maulidi kenan, alhamdulillah. Eh, shi ahlus sunna duk sati sai yayi maulidi. To mun ji daɗi, wallahi mun ji daɗi da aka yi irin wannan fahimta. Kuma batun cewa shi maulidi a shekara kawai ake yi, wato is mean that in an yi sau ɗaya a shekaran shikenan ya wuce. Duk wanda ya faɗi haka bai maulidin ne ma ya sa ya faɗa. Amma dukkan wanda yake maulidi ya san ba haka ba ne. Maulidi ya wuce ka ce a shekara sau ɗaya ake yi, babu wannan magana. Ai idan ka duba, idan zaka jingina ma watan Rabiul Awwal gaba ɗaya akan ita ce kake nufi da sau ɗaya, to nan ɗin ma ka yi kuskure in dai a yanzu kake wannan magana. Yawa, da farko dai abin da nake so duniya su fahimta, maulidin annabi ya wuce ka ce masa wai sau ɗaya ake yi a shekara, babu wannan magana. Ni kaina misali bara, sarki zaki, bara wallahi rabuwana da maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama watan azumi, bayan watan azumi an gayyace ni maulidin manzon Allah. Wato in an fahimci maganar da nake faɗa, in ka ɗauka za ka samu wata 5 zuwa 6 cikakku ana maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka kaga kenan yana nuna maka maganar wai sau ɗaya a shekara babu wannan magana, babu wannan magana. Sannan abu na biyu, ai waɗanda suke maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suna azumin Litinin, saboda dai sun san akwai waɗansu hadisai da suke nuna ba keɓe azumi kaɗai ake yi da ma'anar maulidi ba. Shi yasa ma kaga na kawo maka ga hadisin yanka, ga hadisin ƴantawa, ga waɗansu hadisai can da na kawo waɗanda suke saɓanin wannan hadisi na azumi, domin ka gane cewa fa shi maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama daga cikin ma'anarsa murna da samuwan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ita ce asalin ma'anar maulidi. Yana da kyau ka fahimci haka. To kuwa duk abin da shari'a ta yadda da shi idan ka yi shi bai fita daga cikin ma'anar maulidin ba. In dai shari'a ya san da wannan abu, to bai fita daga cikin ma'anar maulidin ba. So saboda haka yana da kyau ka gane, dan uwa abokin magana, yana da kyau ka fahimci cewa ba abu ne wanda zaka ce ai an keɓe shi a shekara sau ɗaya kawai ake yin sa ya wuce ba. Har yanzu muna maulidi. Tun yaushe ne aka yi watan Rabiul Awwal din? Watan Rabiul Awwal ta wuce, amma yanzu ne ma aka fara maulidi, ana ta kai. Kuma idan misali an kai shekara ana yi, shikenan ma ya zama matsala? Bai zama matsala ba. To haka nan idan an ma keɓe watan Rabiul Awwal ɗin da yawaita yi saboda munasaba, shi ma meye matsalarsa? Ai ba a ce maka dole sai a watan Rabiul Awwal kawai maulidi ya halatta ba. Inda cewa aka yi a watan Rabiul Awwal ne kadai maulidi ya halatta, to nan kuma sai ka ce meye dalilin ka kai da ka faɗa.
So amma babu wanda ya faɗi wannan magana. Saboda haka da Allah yana da kyau yanzu misali ka ɗauki watan Ramadana. Watan Ramadana ai tafsirai ake a cikin watan Ramadana. Idan ka koma shauran watanni ana yi kamar yadda ake yi a watan Ramadana? Ba a yi. To sai ya zama abun tuhuma, ko kuma sai a ce to kenan an keɓe watan Ramadana da tafsiri, yana nufin cewa kenan a wani watan Ramadana bai halatta a yi tafsiri ba kenan, ko kuma yana nufin cewa kawai idan mutum ya yi tafsiri a cikin watan Ramadana to kuma sharaɗi kowane wata sai ya yi kamar yadda yake a cikin watan Ramadana. Wannan duka ba magana ba ce, saboda munasaba ce yasa ake maganar Rabiul Awwal, an haifi Annabi a wannan watan. Kuma ko kai ka tafi a matsayin cewa ba a haifi Annabi a cikin watan Rabiul Awwal ba, to alhamdulillah ka yadda an haife shi ranar Litinin. In ma kace baka yadda ba, to ka yadda dai an haifi manzon Allah, kuma masu maulidi cewa suka yi Maulidin Manzon Allah. To saboda haka yana da kyau mutane da Allah su fahimci wannan mas'ala da kyau. Abinda nake so da Allah su fahimta akan wannan mas'ala, mas'alar abin da ya shafi batun maulidi, babu wani wanda ya keɓe maulidi ya ce a watan Rabiul Awwal kaɗai za a yi, babu shi. Babu wanda ya ce sharaɗin maulidi a watan Rabiul Awwal ake, a'a. Sai dai kawai dai da munasaba, saboda munasaba an fi a cikin watan Rabiul Awwal. Kamar yadda Ramadana babu wanda ya keɓe ya ce a Ramadana ne kaɗai ake tafsiri, amma saboda munasaba an fi a cikin watan Ramadana. Yana da kyau mutane da Allah su fahimci wannan matsala. Kuma alhamdulillah mun samu karuwa, tunda har a yanzu wannan lokaci mutum zai iya fitowa ya ce a maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama na sunna ko wanda yake da rijista shine kaza kaza shine azumi. Abinda muka daɗe muna nuna musu, idan muka kawo musu wannan hadisin su ce wannan hadisin bai alaka da maulidin. To alhamdulillah, to wannan mun gama ta ɓangaren itlaqin maulidi ta wannan fiska. Sai akan abun da ya shafi idan kuma maganan taron maulidi da ake magana, irin wannan taro da ake, kaifiyar da ake, irin wannan da ake a yau. So alhamdulillah ka dai gane yanzu maulidi yana da asali, to mun yi daidai da kai akan maulidi yana da asali. Batun cewa maulidi bidi'a kuma ta tashi. To in kuma akan irin wannan kaifiya da ake yi, irin tsarin da ake yi, wannan kuma abun da zai wato abun da zai bambanta da wancan kawai ka ce taron da al'umma suke yi, iya maganar kenan. Daga nan kuma sai ka bijiro da abubuwan da suke iya ɓata maulidi. Wannan ma wasu abubuwa ne daban masu zaman kansu. To idan kana magana akan batun a taru, to sai ka duba. Dama Allah ya riga ya ba da formula na kowane irin taro. Allah ya faɗa, la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. In dai kuka taru, me ya tara ku kawai abinda ake lura. Kun taru kuna tarihin manzo Allah, tarihin manzo Allah mummunan abu ne. Kun taru kuna karantar da mutane girmama manzon Allah, girmama annabi mummunan abu ne. Kun taru kuna karantar da mutane soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, abin da ya zama wajibi a kanka. Shi yasa wani malami ya ce kai maulidin annabi ya wayi gari ya zama wajibi ma. Yace wato kuma idan ka dubi maganar da ya faɗa, za ka duba menene abubuwan da suka zama wajibi a wajen maulidin. Idan ka ɗauki son manzon Allah da ake koyarwa mutane, dole ne son manzon Allah. Haka idan ka ɗauki girmama annabi, dole ne girmama annabi. Litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Nan kuma laqad kana lakum fi rasulillahi, wannan ayar da nake so in kawo da Allah yake cewa kul in kana aba'ukum wa abana'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Wannan ayar kai zai tana wajabta son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tana wajabtar da son manzon Allah. Duk abun da zai koyar kan wajabtar da son manzon Allah, shi hanyar da aka biyo wajen koyarwan ma ta zama dole. Shi yasa ma in ka dubi wannan ka'ida da suke cewa ma la yatimmul wajibu illa bihi fa huwa wajib, duk abun da wajibi bai cika sai da shi, shi ma yana iya zama wa wajibi. Saboda haka in dai hanyoyin da ake bi a koyar da mutane son manzon Allah, maulidi za a samu yana daga ciki, to shi kenan sai ka ce hanyar maulidin nan ma tana iya wayan gari ta zama wajibi, tana iya wayan gari ta zama wajibi. Saboda haka yana da kyau mutane su fahimci wannan. So shi kuma batun abubuwan da suke ɓata maulidi, kullum maganar da muke gaya wa mutane su gane, babu wanda ya haɗa maka abun da zai iya ɓata maulidi ya cakuɗa shi da abun da yake tabbatar da maulidi ya hukunta su kan abu ɗaya. Misali mutum wajen maulidi da wa'insu suke wa'insu abubuwa da suka fita a shari'a ko suke aikata abubuwan da ba su dace ba, sai a ce a to bari a yi amfani da waɗannan abun a hukunta maulidi da wannan abun. Wannan rashin adalci ne. Shi maulidi yana nan a sunansa na maulidi.
Shi kuma barna yana nan a sunansa na barna, ba kuma sai a wajen maulidi barnan ya zama ba yi da kyau ba. A'a, har a wajen maulidi ma wannan barnan ba ta da kyau. Ba wai saboda maulidi ne kai, in ka ɗauki sunan musulunci ma baki ɗaya, ai akwai wa'yansu da suke barna a cikin musulunci, shi ya ɓata musulunci? A ba shi ne ya ɓata musulunci ba, shi ne ya ɓata musuluncinsa, shi ɗin wanda yake barnan ko yake fasadi ko yake mummunan abu. To saboda haka yana da kyau mutane da Allah su gane wannan matsala ɗin. Akan abin da ya shafi maulidi mun faɗa. Malam Abdallah Gadon Kaya da ire-iren ku duka, idan misali kuna kallon a'a wasu maulidai ne ake aikata wasu abubuwan da ba daidai ba, na faɗa. In adalci za ku yi, dukkan maulidan annabi suka ƙunshi waɗannan abubuwan da kuke tuhuma, ko akwai wa'yansu maulidan da ba su ƙunshi wannan abubuwan da kuke tuhuma ba? In adalci za ku yi, to inda gaske ne ku halarci maulidan da waɗannan abubuwan da ba kwa tuhuma mana misali baya ciki, sai ku halarci irin waɗannan maulidan. Wanda kuma kuka ga akwai ɓarnan da kuke tuhuman sai ku bari, alal akalli. In kuma ba haka ba, to ku tsara naku maulidin mana, sai mu gane cewa eh da gaske waɗannan abubuwan da suke ɓata maulidin shi kuke kyamata, ba maulidin kuke kyamata ba. Wayannan duka ina muku nasiha duka da Allah a gyara waɗannan abu, an wuce wajen fa. Maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya riga ya shiga duniya, kuma duniya ta riga ta fahimci menene maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kawai dai wanda duk bai gane ba, iyaka muna jira lokacin da zai zo ya gane. Kamar yadda alhamdulillah ga irin su Gadon Kayadin sun fara matsowa, hadisan da da muke basu wanda suna bijirewa suna turewa kar ya zama dalili na maulidin manzo Allah, yau sun dawo kuma suna tabbatar da waɗannan hadisan a matsayin maulidin. Alhamdulillah, wannan an samu ci gaba insha Allah. Sarki Zaki, a daidai wannan gabar ina so ka ba wa masu tambayoyi lokacinsu, sai mu faɗi abun da ya sauwaka insha Allah.
Alhamdulillah. La jama'a, za a buɗe layi kenan na minti kaɗan. Kai da zaka kira, kai ƙoƙari ka saya kan topic, abin da shai ya tattauna shine abin da zaka ba da amsa, zaka tambaya kai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kola, ya su mace ne ko namiji?
Mace ne ta sa Aliyu.
Oh, Aliyu, to sai na ga suna Aliyu kuma murya mace, to masha Allah. Masha Allah, ya sunan ki daga ina ke kira?
Suna na Asiya.
To masha Allah. Kina tare da Sheikh Ahmad Imam aka wannan layi.
Wallahi muna godiya, muna ƙara godiya, muna jinjinawa. Allah ya bar mu da son manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Son manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi
wasallam. Mu dawwama cikin sa, mu yi nutsu, mu yi linƙaya cikin gogin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah.
Ani babu da zan ce, babu abin da zan ce sai alhamdulillah ala kulli halin.
Masha Allah.
Da duk abin da zan faɗa ya riga ya faɗa. Duk abin da zan faɗa ya riga ya faɗa, alhamdulillah ala kulli hal.
Masha Allah.
Alhamdulillah ala kulli hal. Muna wa Allah godiya da ya fahimtar da mu, ya ɗora mu akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Masha Allah.
Ya ɗora mu a bisa tafarki madaidaici, ya ɗora mu akan soyayyarsa da ƙaunarsa da soyayyar ahalin gidansa da soyayyar sahabbansa da ma mabiyansa gabaki ɗaya. Ina godiya, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, a jinjina miki.
Amin.
Allah ya ƙara girma da daraja.
Amin, amin. Mun gode, mun gode, mun gode sai da. Mun gode, mun gode. Alright. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kola kan WhatsApp.
Wa alaikum salam, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na, kola.
Ya Sheikh Sarki, ina gajiya?
Lafiya kalau, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Eh, kana magana da babban abokin ka daga Borno State, Abba Ali.
To masha Allah, Malam Abba, kana tare da Sheikh Ahmad Imam kan wannan layi, Malam Abba. Assalamu alaikum.
Hello?
To Malam Abba, kana tare da Sheikh Ahmad Imam.
Wa alaikum salam, kana ji na, Sarki?
Eh, muna jin ka, Malam Abba.
Eh, muna tare yawa, alhamdulillah, ina yawa wa Sheikh barka da zuwa.
Sheikh yana jin ka yanzu.
Alhamdulillah, maudu'insa ya fito fili.
Na'am.
Alhamdulillah, mun gode a Sheikh, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin.
Masha Allah, alhamdulillah. Sarki, in nan tashi da Allah ina son dan magana da kai, akwai wasu abubuwa da nake so zan tambaye ka.
To masha Allah, insha Allah zan Na gode, na gode, na gode.
Yawa, na gode.
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola. Eh. Assalamu alaikum. Kola kan TikTok, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Kola kan TikTok, kamar wurin ka kasa ne na sa ka mute, ya kuri. Assalamu alaikum. To, bari mu aje shi da ku sabo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Aminu alaikum salam. Malam Sarki Zaki, kawo ni lafiya.
Lafiya kalau Malam Kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Mubarak daga Zaria.
To masha Allah Malam Mubarak, kana tare da Sheikh Ahmad Imam akan wannan layi.
Gaskiya ne Malam Sarki Zaki, ina kira ne in yi fatan alkhairi da kuma ƙara jinjina ma da ƙoƙari da kake kullum a irin wannan abubuwa a social media, ganin cewa an fahimtar da mutane da sauran abubuwa na ƙaruwa. Alhamdulillah, an gode, Allah ya ba da lada.
Amin, amin, amin ya rabbi, amin summa.
Kuma Ubangiji Allah shi tabbatar dawwamar da mu bisa soyayyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da ƴan uwa ga baki ɗaya.
Na'am.
Na gode sosai, fatan alkhairi a gare ku gabaki ɗaya.
Masha Allah, mu muna godiya, muna godiya sosai, muna godiya. Alright. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh kola.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Ahmad Muhammad Sani daga nan Algeria.
To masha Allah Malam Ahmad Muhammad Sani, kana tare da Sheikh Ahmad Imam aka wannan layi.
Na'am zaki, muna ya shehi fatan alkhairi da fatan ana cikin koshin lafiya.
Yana jin ka kuma yana amsawa.
Masha Allah, mun kira ne mu yi wa shehi fatan alkhairi da kuma fatan Allah ƙara zurfin ilimi, albarka sayyidina Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Tare da kai zaki, Allah ƙara himma, Allah ƙara ƙoƙari, albarka annabi da alqur'ani.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Insha Allah.
To masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola. Na gari. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam Sarki Zaki.
Na'am kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Yusuf, ina kira daga nan Najeriya, Jos.
To masha Allah Malam Yusuf, kana tare da Sheikh Ahmad Imam aka wannan layi.
Na ji daɗin program ɗin da aka gabatar, Ubangiji Allah ya bar mu da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Tana saka na manzon Allah, Ubangiji Allah ya ƙara shi.
Amin, amin, amin ya rabbi, amin summa amin.
Bikin sufaye.
Amin, amin ya rabbi, amin summa amin.
Mu da Allah ka bar mu da Annabi Muhammad, muna godiya.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Ka san farin cikin da ya shi ban taɓa samu na samu shigo a cikin wannan al'amarin ba sai wannan karan, Sarki Zaki.
Wayyo.
Allah sosai.
Komai da lokacinsa.
Ina da so in samu dalilin da zai sa in yi magana da kai, Allah bai kadarta ba sai a wannan lokacin.
Wayyo. Komai da lokacinsa ne.
Muna godiya, a tashi lafiya.
Masha Allah. Masha Allah, mun gode, mun gode. Don Allah kowar mu ɗauki kira biyu kawai saboda kowa gaisuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah Sarki Zaki.
Na'am kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Ibrahim Lawali daga Sokoto.
To masha Allah Malam Ibrahim, kana tare da Sheikh Ahmad Imam aka wannan layi.
Na'am. Na kira ka na kawai in yi muku gaisuwa da fata alkhairi.
Masha Allah, muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya saka maka da
Ban ji abin da an ka tattauna a kai ba, to da na ji abin da aka tattauna a kai da sai in yi tsokaci a kai, to ban ji, ban saurare ku ba gaskiya.
To mun gode, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi, mun gode sosai, mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Amu alaikum salam Sarki Zaki.
Na'am kola, ya sunan ka daga ina ke kira?
Sunana Muhammad Arabi daga Jos.
To masha Allah Malam Muhammad Arabi, kana tare da Sheikh Ahmad Imam aka wannan layi.
Sarki Zaki, na kira ne dama in yi gaisuwa, kwana biyu mun ji shiru karatu na shaitu ko an je hutun Maulidi.
Ana yi lokaci da ya sake kamar war haka ake yi.
Masha Allah, Allah ya kara mana soyayya annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah kuma ya kara kusanci. Allah ya kara kusanci. A gaishe mana da malam.
Insha Allah malam yana ji. Don Allah na ga kowa zo gaisuwa ne, to za mu ƙara ɗaya kawai. Sauran shi ku yi haƙuri saboda Allah. Sauran shi ku yi haƙuri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Wa amina alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sarki zaki.
Na'am kola, ya sunan ka daga nake kira?
Sunana Basiru, yana kira daga nan ne Libya.
To masha Allah Malam Basiru, kana tare da Sheikh Ahmad Imam kan wannan layi.
Masha Allah, mun zo ne mu nuna godiyar mu da fata alkhairi wurin malam, Allah shi ƙara ƙarfin imani da ilimi ga baki ɗaya.
Amin ya rabbi, amin summa amin, amin summa.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, amin, amin. Mun gode.
A gaishe mu da malam.
Eh, babu laifin insha Allah.
To, Allah ku yi haƙuri. To bismillah.
To alhamdulillah, wato dama babban abun da nake buƙata, duk da watakila ta na san sako zai iya iskan irin su Malam Abdallah Gadon Kaya da ire-iren su, maimakon irin waɗannan zantuka da suke sakewa a gefe da su da almajiransu, da Allah sarki zaki, yana da kyau su dinga fitowa ana tattauna mas'alar da su kai tsaye. Ina gani hakan zai ɗan fi ba da fa'ida, zai ɗan fi ba da ma'ana sama da a ce misali su koma gefe da su da almajiransu suna isar musu da waɗannan zantuka. Saboda haka ina isar da saƙona zuwa gare shi, ƙofa na buɗe. Idan yana ganin waɗannan abubuwa da aka faɗe su ba haka suke ba, da Allah ya nemi daman ya shigo a tattauna da shi kawai akan waɗannan matsaloli. Ina gani ya fi dacewa da ya koma da shi da almajiransa kawai yana sake musu waɗannan zantuka. Ina gani wannan ita ce an yi adalci wa al'umman musulmi baki ɗaya. Amma rashin yin hakan, a koma gefe a dinga waɗannan maganganun, irin waɗannan maganganun da muna jin cewa akwai matsaloli a cikin maganganu, to yana da kyau da Allah su taimaka su fito saboda su ceci al'umma. Akwai al'umman musulmi da yawa waɗanda suna so su fahimci meye gaskiyar al'amarin. To saboda haka su riƙa fitowa ana tattaunawa da su, ina gani ya fi sauƙi. Ita ce saƙona zuwa ga shi Malam Abdallah Gadon Kaya da ma ire-irensa, ga duk waɗanda suke tsoma bakin su akan abin da ya shafi maulidin da bai dame su ba, tunda dama su ba layin su ba ne, ba ɓangaren su ba ne. Saboda haka a dinga tambayan waɗanda ma'abota abu ya fi dacewa da su yi bayanin abu. Ina gani wannan shi ya fi dacewa. Sarki zaki, su ne saƙonni na ƙarshe da nake so in faɗa. Kuma kai ma Allah ya saka maka da alkhairi.
Mun gode.
To babu laifi. To Allah ya ƙara mana. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. اللهم أنت أمرتنا بدعائك وأتنا بإجابتك فقد دعوناك كما أمرتنا فأجب دعاءنا يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Sarki zaki, muna maka fatan alkhairi, kai ma wannan waje naka Allah ya ɗaukaka shi, sannan kuma Allah ya ɗaukaka ka alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ya ɗaukake mu baki ɗaya. Allah ubangiji, wannan rikici da yake faruwa a ƙasar Palestine ka kawo mana ƙarshen sa, Allah ka kawo mana maslahohi a cikin sa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul du'a. Allahumma inna nas'aluka wa natawajjahu ilayka bi nabiyyika Muhammadin nabiyir rahman taqdi lana hawaijana ya rabb.
Mun gode Allah.
To ‘yan uwa, alhamdulillah, Sheikh Ahmad Imam kenan, ɗaya daga cikin zaratan malaman ɗariƙa, a yayin da ya fito ya mai da raddi na ilimi tare da martani da kuma ba da amsa ga Dr. Abdallah Gadon Ƙaya Izala akan maganganun da ya fito ya yi ga maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da masu yin maulidi. Sannan an ji ya ci aka buɗe layin kira zuwa ga dukkanin 'yan uwa, hatta 'yan izala, kowa ya fito ya bugo ya faɗi albarkacin bakinsa akan wannan raddi da aka yi. Allah ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayarwa da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.